Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan masu bibiyan a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha SH Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Yau insha Allah za mu ci gaba da ɓangaren karatun Alkur'ani mai girma domin ka gyara ƙananan kurakuranmu. Dan uwa, idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu ta Alfasaha, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yin darasin mu na gaba insha Allah da zarar mun ɗora zai same ka. Yawwa, a yau insha Allah muna cikin darasinmu, shine darasinmu na abin da ya shafi na bakwai a cikin karatun Alkur'ani mai girma. Yau muna ɗauke da wata sura ta daban wadda ake da Suratul Kafirun. Suratul Kafirun. Wannan sura, yan uwa, kamar yadda muka saba, idan muka zo ko ta sura muka ɗan yi bayani akan sababin sabkatta da kuma abin da sura take karantarwa. Wannan sura tana da ɗimbin tarihi mai girma, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito a hadisi cewa wasu daga cikin manya-manyan kafaran Qurayshawa irin su Walid bin al-Mughira, irin su Aba Jahlin ko Abu Jahal, sun zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa abin da suke buƙata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewa a yi rajajeniya ta yi mi su sharaka akan addinin shi, shi ma ya sharaka akan addinin su. Ma'ana yau a ta yi a bauta wa gumaka, washe gari kuma a zo a bauta wa Allah Annabi Muhammadu. Haka suka faɗa, subhanallah. Shine wannan dalilin nasu, shine condition da suka ba manzo idan suna so ya yi imani. Eh, mun yarda mu manya-manyan kafiran Qurayshawa za mu kaɗa musulunci, amma ka sani ya Muhammad, shar'in shine gobe a je a bauta wa gumakanmu, jibi a dawo a bauta maka Allahnka. Ma'ana yau a yi addinin musulunci, gobe a je a yi shirka. An gane ko? Sababi na biyu daga cikin shi ma Ibn Abbas ne ya kawo shi cewa a'a, anna rijalan min kufari Quraish atau ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace lalle wasu kafirai ga cikin mutane, daga cikin manyan mutanen Qurayshawa ne suka zo cewa abin da ake buƙata shine su sun yarda za su bar addinin su, amma da sharɗi mi za a zo a yi addinin musulunci na 'yan watanni. Mana na fa'alu addinin islamin muddatan, mana za mu yi addinin musulunci na wasu 'yan kwanakai, watanni ko shekaru, kai ma kuma ka zo mu yi addinin mu na wani shekaru. To wannan shine dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan sura, tana bayyana bara'a, dukkanin bara'a, ko da ɗai ba za a taɓa wannan yarjejeniya ba, ba a yi ta ba ma, ba a fara ba. Kuma dama annabi bai ba su goyon baya ba, amma Allah ya saukar da wannan sura ya saboda ta nuna mana cewa da addinin Kiristanci da addinin maguzanci da na musulunci ne ba su taɓa zama ɗaya ba. Ƴan wa, ku bai mu mu ji yadda za mu karanta wannan sura domin gane ƙananan kurakurai mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Kafirun. قل يا أيها الكافرون. Nan ja shidda ne. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين، لكم دينكم ولي دين. Wannan shine Suratul Kafirun. Dan uwa, ka ƙara mai da bidiyon baya, a ƙara maimaita maka domin ka gyara in ƙananan kurakuran ku insha Allah. Idan wannan bidiyo ya burge yan uwa, ka yi like, Ka yi duba, ka shara shi zuwa ga abokananka da abokan arziki da sada zumunta, domin su ma su fahimta, su ƙara gwanancewa akan karanta Ƙur'ani, domin gane ƙananan kurakuransu. Mu yi tarayya da mu da ku gaba ɗaya cikin lada insha Allah. Na gode, mu gama darasi na gaba.